Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan lokaci. Har yanzu muna cikin littafin Zaɓe Raina wanda yake mallaki ne ga Sis Naja, yanzu ko za mu ci gaba. Duk da haka Alhaji, amma hukuncin da ka yanke akan Zainab ya yi tsauri da yawa. Kwana 2 idan na kira waya ta ba ta shiga. To menene a ciki? Kika san ko namba ta canza? Amma Alhaji, idan ma namba ɗin ta canza, ya kamata ai ta kira ta faɗa mana. Miƙewa ya ce, Amina, ba zan iya da wannan rigimar taki ba a yanzu. A gajiye nake, mu je ki haɗa min ruwan wanka. Share hawayen fuskarta ta yi, sannan ta miƙe ta bi bayan Alhaji Muhammad. Lallashin ta yayi sosai har sai da ya ga ta ɗan sauko, sannan ya samu shi ma hankalinsa ya kwanta. Haka mom ta ci gaba da tafiya da taya diyarta da addu'ar zama lafiya ita da mijin nata. Sau da yawa ta sha ta tashi tsakar dare ta yi sallar roƙa mazi zaman lafiya mai ɗorewa. Su Kebi ko da suka bar gidan, tafiya suke yi cikin sabuwar motarsa cike da jin daɗi. Sadi juyowa ta yi ta kalle shi da yake sheƙa gudu ta ce, "Mai Kebi, gaskiya na jinjina maka, ba ƙaramin ƙoƙari kai ba wajen ganin ka shawo kan Zainab ta amince da kai. Cikin shekara 1.5 har ta mallaka maka zuciyarta, yanzu kalli irin dukiyar da muka samu." Dariya Kebi ya ce, "Tawa kenan. Ai wannan abu mai sauƙi ne, bare ma da naga kuɗin da za a danka min, shi yasa na ƙara zage damtse. Gaskiya ba ƙaramin daɗi na ji ba. Yanzu kin ga ga kuɗi ga mota, sai mu fara shirin aure tunda an gama sukul. In ya so aiki na samuwa, kin ga shi kenan." Murmushi ta yi cikin jin daɗi ta ce, "Haka ne Maike, gaskiya na ji daɗi sosai. Ka ce burinmu ya kusan cika, yanzu ya kamata in sanar da su mama akan maganar aurenmu." Sosai ma, ai ba abin da za a jira, ni ma gobe zan sanar da su Kakus da kawu, don ba na so a ja wani dogon lokaci ba a yi bikin namu ba. Na fi so a yi komai ba tare da ɓata lokaci ba. Rungume shi ta yi tare da kai masa fek a kumatunsa ta ce, "Na gode sosai Maki, shi yasa nake ƙara sanka." Kallonta ya yi, ya murmushi ya ce, "Sai dai Kebi yana maki so fiye da yadda ke kike son sa." Hararsa ta yi cikin wasa ta ce, "Kai ma ka sani ai ba ma za a haɗa ba, sanda nake maka ya wuce misali. Ba zan gane ba sai bayan mun ya aure." Dariya ta yi ta ce, "To za ka gani kuwa, lokaci na nan zuwa." Haka suka yi ta hirarsu cikin raha har ya kai ta gidansu. Sun daɗe a mota suna hira, sannan daga baya suka yi sallama da junansu. Gidansu Sadi gida ne madaidaici, suna da rufin asiri daidai gwargwado tun da ba su rasa ci da kuma sha ba, sai dai irin gidan nan ne da babu tsaro, kowa harkar gabansa yake yi, babu ruwansa da kowa. Suna da yawa ba laifi, kasancewarsu matan babansu guda biyu ne. Ko da ta koma gida, samun mahaifiyarta ta yi ta faɗa mata halin da ake ciki akan maganar aurenta da ke yi. Sosai mahaifiyarta ta nuna farin ciki, za ta shigar da maganar gaban mahaifinsu idan ya dawo. Haka aka yi da Kebi. Washe gari ya je ya samu Kakus da maganar aurensa da Sadiya. Kakus na ta nuna amincewarta, don a ganinta hakan shine daidai, a yi ƙwarya ta bi ƙwarya, don tana tsoron a maimaita abin da ya faru a kan Zainab, don duk a ganinta iyayen Zainab ne suka hana Kebi aurenta. Haka ya je ya samu kawu da maganar, shi ma bai yi ƙasa a gwiwa ba wajen amincewa. Nan ya yi mashi fatan alkhairi, sannan ya faɗa ma Kebi ya samu Sadiya ya faɗa mata, ta faɗa wa mahaifinta za su je nema masa aurenta. Sosai ya nuna farin cikinsa ganin cikin ɗan ƙanƙanin lokaci yana shirin mallakar Sadiya. Nan ya faɗa mata, suka yi murnar su kusan a tare. Bayan kwana 2 kawu ya je ya samu iyayen Sadiya nema ma Kebi aurenta, aka tsai da biki wata 3 masu zuwa. Yau ma kamar kullum zaune take saman gado, hannunta riƙe da hoton Anwar, ta zuba mashi idanu, kasancewar abin ya zame mata jiki. In ba hoton iyayenta ba, to na Anwar za ka gani a hannunta tana kallo. Don kullum da shi take kwana. Idanunta akan hoton suke, amma da za ka kalle ta sosai za ka ga cewa tunani kawai take. Ta yi zurfi a tunanin, bata ji shigowarsa ba, sai maganarsa ta ji ya ce, "Yau kuma soyayya ake ji kenan, wato ma har hoton Anwar gare ki ban sani ba." Dan gurinannin idanunta ta yi ta kalle shi, sannan ta yi murmushi ta ce, "In ban mallaki hotonsa ba, nawa zan mallaka? Ko ina da wani bayan shi ne? Na tabbata baka san menene so ba, shi yasa kake takura ma rayuwata." Dariya ya ce, "E, ke aikin san so ko?
Sai dai ina so ki sani ba za ki taɓa auren Anwar ba, don ya riga da yi miki nisa. Murmushi ta yi ta ce, ta ya kake tunanin zai min nisa bayan duk wani ruhi da zuciyata suna tare da shi? Gangar jikina ce kawai take a nan. Kallon hoton da nake yi gani nake yi kamar ina tare da shi. Tun kafin ta rufe baki ya ɗauke ta da wani lafiyayyen mari tare da fuske hoton yana huci ya ce, baki isa ba Zainab, ba na son duk wani farin cikinki. Don haka dole in raba ki da hoton nan. Bata ji zafin marin da ya yi mata ba akan furucin da ya yi, riƙo hannunsa ta yi cikin kuka ta ce, na roƙe ka, kar ka raba ni da hoton nan, ka bani abona. Fuske hannunta ya yi tare da wucewa zai fita, cikin sauri ta sauko daga saman gadon ta riƙe shi ta ce, please Khalil, ka taimaka min, na roƙe ka. Tsayawa ya yana kallon yadda take kuka, takaici ne ya cika shi, amma ya yi murmushi sannan ya ce, kina so ki taimaki kanki? Cikin sauri ta ɗaga kai tare da furta eh. Miƙo mata hoton ya yi, ta miƙo hannu tana shirin amsa, ya yi saurin janye hoton. Kallon hoton ya yana murmushi ya ce, barista Anwar, gaskiya ka yi kyau, baka ga yadda ƙanwarka ta rikice a kanka ba. Sai dai ina mai baka haƙuri. Ya ga hoton ya yi gida biyu tare da kallonta ya ce, wannan shine taimakon da zan maki. Wata irin ƙara ta saki ta riƙo ƙafarsa ta ce, me yasa ka yi min haka Khalil? Me na tsare maka da kake ƙoƙarin raba ni da zaɓin raina? A fusace ya wurgi da hoton, cikin sauri ta miƙe za ta je ta ɗauko, ya damƙo mata gashi. Ƙara fashewa ta yi da sabon kuka, nan ta nemi ta fusge amma ta kasa. Nan ta ci gaba da kuka, ganin hakan ya sa Khalil ya sake ta yana murmushi. Da gudu ta nufi wajen hoton ta ɗauka tare da rungumewa a ƙirjinta tana mai ci gaba da ƙara sautin kukanta. Matsowa ya kusa da ita tare da tsugunawa a gabanta yana kallon yadda take kuka ya ce, menene kuma abun kuka baby? Ni fa taimaka miki kawai na yi, don ke kika ce ba ki san shi, ke kebi kike so. To me kuma yanzu na kuka akan an yaga hotonsa? Dagowa ce ta kalle shi ta ce, tabbas na yi hakan ne akan rashin sani. Ban san ina son ya Anwar ba sai lokacin da ya yi nisa da ni, amma na danne zuciyata na nuna kebi shine zaɓin raina. Sai dai ina so ka sani baka isa ka raba hanta da jini ba. Taɓe hannunsa ya yi ya ce, good girl, ashe kin iya soyayya haka ban sani ba, amma ba ma wannan ba, ina so ki san ba zan taɓa barin ki har ki koma ma Anwar ba. Kina nan tare da Khalil, ni da ke mutu ka raba takalmin kaza. Tsagaitawa ta yi da kuka tare da girgiza kai ta ce, bana tunanin hakan zai faru, sai dai idan har za ka zauna da gawata. Don raba ni da Anwar tamkar raba ni da raina ne. Bana takaici akan duk wulakancin da ka yi min don ban ga laifinka ba, ni ce mai laifi. Tunda ni na amince da auren maƙiyina wanda ban sani ba, ashe na fi ƙarfin shi. Kuma a yanzu na gama tabbatarwa tausayi shine sanadi, sai dai duk wannan ina kallonsa a matsayin ƙaddara ce da kuma son zuciya. Ya hana ni amincewa da ya Anwar. Babu yadda ba a yi da ni akan aurensa ba, amma na ƙi. Shi yasa na fi ganin laifina domin duk tsuntsun da ya ja ruwa, shi ruwa kan duka. Dariya Khalil ya ce, tabbas laifinki ne da kika kasa gane tsakanin so da kuma tausayi. Wanda kike tausayi shi ne kike ma kallon kina so, sannan wanda yake ƙaunar ki shi kike wa kallon ƙiyayya. Don haka a yanzu shi kuma Khalil na san kine masa kallon butulu ne, amma a hankali wata rana shi ma zai iya canzawa daga butulu zuwa sunan zaɓin ranki. A'a Khalil, ƙarya ne, hakan ba zai taɓa faruwa ba. Kibe kanta ta yi da gwiwa ta ci gaba da kukanta kamar ranta zai fita, a gefe ɗaya kuma tana maƙale da hoton Anwar a ƙirjinta. Miƙewa Khalil ya fice daga ɗakin, kwanciya ta yi ta ci gaba da kukanta mai tsuma mata zuciya. Daga hoton da Khalil ya yaga ta zuba mashi idanu cikin kuka ta ce, ya Anwar, so yake ya raba ni da, sai dai ni kuma ina son ka sosai, ba zan iya rabuwa da kai ba. Duk abin da ya faru a kan rashin sani na aikata shi, don Allah ka dawo gare ni, ba zan iya rayuwa ba tare da kai. Mai da hoton ta yi ta rungume tare da sassauta kukan da take yi. Kirjinta ne ta ji ya fara ciwo, hankali ta miƙe jiki babu ƙwari ta je ta buɗe wardrobe ɗinta ta ɗauko drug ɗinta ta zauna ta sha, sannan ta shiga toilet ta ɗauko toothpaste ta wanke bakinta. Hoton Anwar ta haɗa ta liƙe sannan ta yi murmushi. Ya Anwar, bana fatan rabu da hotonka ko da na saƙon ɗaya ne. Da a ce Khalil ya raba ni da hotonka da zan iya rasa raina, domin kai ne rayuwata. Na san ka gane hakan ko a lokacin da kake tare da ni. Ƙara sautin kukanta ta yi ta ci gaba da surutanta kala-kala masu wahalar fahimta. Daga ƙarshe ta ji zuciyarta tana harbawa, miƙewa ta yi ta shiga toilet ta ɗauro alwala ta fito ta shimfiɗa dadduma ta ɗauko alƙur'ani mai girma ta shiga da karantawa.
Don a ganin ta shi kaɗai ne maganin damuwarta, shi zai rage mata raɗaɗin da zuciyarta take ciki. Tun daga ranar bata ƙara sa Khalil a ido ba har aka share sati guda ita kaɗai take kwana cikin gidan. Tun tana jin tsoro har ta daina ji. Ta sha ta je ta gwada buɗe ƙofar gidan, amma ta kasa. Duk keys ɗin da suke gidan ta gwada, amma babu na ƙofar kwata-kwata. Gashi babu wata hanya da za ta iya bi don ganin ta haure ginin ta fice. Katangar tana da tsayi sosai, bare ta ce ta haure ginin ko za ta samu ta dira ta yi ta kanta. In ko ta ce za ta yi ihu, to a banza za ta yi, don gidajen da suke layinsu ba su da yawa sosai. Jefi-jefi ne, idan za ta yi babu wanda zai je ta. Haka ta haƙura ta miƙa lamarinta ga Ubangiji, abinci ko ba ta cin na kirki. Daga kuka sai sallah su ne kawai aikin da take yi a cikin gida. Sai in ta gaji ne shine za ta kunna kallo ta yi. A haka har ta cinye wata ɗaya a gidan Khalil cikin baƙin ciki da takaici. Abin ma ya zame mata jiki. Tun tana mamakin rashin zuwansa har ta daina, don ita kanta ma ta fi jin daɗin haka. Biba tun bayan bikin Zee yau sau uku tana gwada zuwa gidanta, amma sai dai ta gaji ta dawo. Don ko ta yi knocking ba a buɗewa, don haka sai ta yi tunanin ko ba sa nan ne, gashi ba ta samun layinta kwata-kwata. A ranar na uku Zee zaune take a falo, nan ta jiyo kamar ana knocking sama-sama. Tsayawa ta yi a tsorace tana saurara, jin dai da gaske knocking ɗin ake yi yasa ta miƙe da gudu ta nufi hanyar gate ɗin. Lokacin har Biba ta gaji da knocking ɗin, ta juya ta shiga motar ta. Tana zuwa jikin cikin ɗaga murya ta ce, "Wane ne?" Amma shiru. Bubbuga ƙofar ta shiga yi, ta ce, "Please ku taimaka mun, wallahi ina ci." Ci gaba ta yi da bugawa amma shiru, tana jin tashin mota, don haka ta duke nan ta shiga rusa kuka. A rana a nan ta wuni duk dan ta ga idan akwai wanda zai ƙara knocking, amma har magariba shiru, don haka ta haƙura ta tashi ta koma cikin gida tana mai waigen gate ɗin. Tun daga ranar ko ta ji motsi sai ta leƙa, don ji take yi tamkar motsin mutum. Khalil tun da ya tafi wani aiki ne aka tura su a can Supreme Court a jihar Abuja. Aiki suke babu ƙaƙƙautawa, sai da suka yi sati 3 sannan suka kama hanyar dawowa Kano. Ko kaɗan bai yi nadamar barin Zee da ya ita kaɗai ba, don a lokacin watan su 1 da sati 2 da yin aure. Ranar wata Lahadi kwance take a falo saman doguwar kujera tana kallon wani Nigerian film. Jin tsayuwar mota ya sa ta miƙe da sauri ta nufi ƙofa har da ɗan gudunta za ta fita, amma cikin rashin sa'a sai ganin Khalil ta yi yana rufe gate. Bai ma lura da ita ba, don haka ta koma baya cike da takaici ta shige room ɗinta. Cike ranta tana jin wani irin haushi akan dawowar. Don zamanta ita kadai a gidan wallahi ya fiye mata daɗi. Yana shigowa ko ɗakinsa bai wuce ba, direct da ya nufi ɗakinta. Lokacin tana zaune tana wasa da wani ɗan zare a hannunta. Ko inda take bai kalla ba. Murmushi ya yi sannan ya tako ya zo ya zauna a saman gadon. Daga gefen da ya ce, "Baby, da fatan kina lafiya, na san kwana 2 kin yi kewata ko?" Sai a lokacin ta ɗago ta kalle shi a wulakance ta ce, "Ko ɗaya, ni tafiyar kama ya fiye min jin daɗi, don ganin ka ƙara min tsanar ka yake yi a cikin zuciyata Khalil. Da a ce ka san yadda na tsane ka, da kwata-kwata baka yi gigin kusantar inda nake." Daga mata hannu ya ce, "Ya isa haka baby. Na ji kalamanki, amma ina so ki sani komai zaki ce mun ba zan taɓa damuwa ba. Daman na zo in duba ki ne, kuma na ga kina lafiya." Miƙewa ya yi har ya juya zai tafi, sai kuma ya dawo ya zauna ya tsare ta da idanu. Harara ta wurga masa ta ce, "Malam, lafiya kake kallo na sai ka ce maye?" Hannu ya kai saman ƙashin wuyanta ya shafa. Ya ce, "Baby, wannan ramar fa, hala baki ci abinci ba ne." Tura hannunsa ta yi ta ce, "Ina ruwanka? Eh din ba za a ci ba." Janyo ta yi jikinsa nan ta faɗo ƙirjinsa ya ce, "Na faɗa miki ki dinga sanin maganar da za ki faɗa min, amma kin ki, to wallahi idan baki wasa ba zan baki mamaki." Nema ta ta ture shi amma ta kasa, nan ta fara hawaye ta ce, "Please ka sake ni." Ƙara matse ta yi jikinsa, fuskarsa tana saitin ta ya ce, "Ba zan sake ki ba." Ture shi ta yi da dukkan ƙarfinta, nan ta miƙe tsaye tare da ja da baya ta ce, "Allah ya isa taɓa nan da kai." Miƙewa ya tare da taɓe baki cikin rashin damuwa ya ce, "Ban ga abin taɓawa ba, bari har in kai hannuna in taɓa. Me zan ci a jikinki? Kalle ki fa, dukan ki nawa kike?" Har ta buɗe baki za ta yi magana sai kuma ta fasa don so take ya fita ya bata waje. Juyawa ya fice daga ɗakin, nan ta raka shi da harara sannan ta koma ta zauna tare da dafe kanta ta ce, "Mugu kawai." Ko da ya fita ɗakinsa ya wuce ya yi wanka ya shirya sannan ya fito falo ya zauna. Wayarsa ya janyo ya duba time.
Nan ya ga miss call ɗin Anwar bila adadin. Murmushi ya ce, "Anwar kenan, ko kiran me yake mini oho?" Sai da ya kwanta saman kujera sannan ya dialing ɗin namba ɗinsa. Daga can ɓangaren Anwar picking ya yi da yin sallama duk a lokaci guda. Dariya Khalil ya yi bayan ya amsa sallamar. Ya ce, "Da girman kujerarka abokina, wato kana can kana hutawa babu ruwanka. Sai yanzu na zo daga miss call ɗinka." Shi ma Anwar dariyar yayi ya ce, "Wani irin hutu? Ni yanzu haka ina Saudiya tun last week." "A lallai abokina, ka ce sai yasa nake neman namba ɗinka ta can bana samu. Ni ma ban daɗe da dawowa ba, ka san muna can Abuja, kusan 4 weeks muka yi." Dariya Anwar ya ce, "Ashe kun sha aiki kenan barista. Kai dai bari kawai oga, na so a ce kana nan, da kai zaka je ba ni ba." Khalil kenan, kai ma ka san ko ina nan ba zai ma yi min dole in je ba, dan ni ban cika son wannan tafiye-tafiyen ba. Da fatan dai komai yana tafiya normal ko? Alhamdulillah, sai dai da kana nan da komai ya fi tafiya daidai. Haba Khalil, dan Allah ka daina wannan magana. Yanzu dai ya gida? Gida lafiya lau, amma please daga Saudiya ya kamata ka dawo gida, don mu ma nan muna buƙatar ganin ka, musamman ma ni da bana jin daɗin abokina ya yi nisa da ni. Ni ma zan so hakan barista, don baka ga yadda mami ta matsa min ba ne. Ni har dariya ma take bani. Ni da na faɗa mata ga watannin da zan yi, amma ta matsa, kullum tambaya ta take yi yaushe zan dawo. Ai da gaskiyar mami, ni ma na goyi bayanta. Kama dawo ka fitan mana da mata mu sha buki, tunda can an ƙi mu, akwai wasu masu so da yawa. A jiya zuciya ya sauke ce, don Allah ka bar wannan maganar, kai ma ka faɗa ne kawai. Dan ka san a yanzu ba zan taɓa yin aure ba. Ka san ciwon da yake cikin zuciyata bai da warkewa ba, kuma har yanzu ban ga wacce nake ganin zan iya so ba. Sai dai kai ya kamata ka fito mu da taka mu sha bikin. Murmushi ya yi tare da lumshe idanunsa ya ce, "Anwar, please mu bar wannan magana, don ka san komai a kaina." Shiru Anwar ya yi na ɗan lokaci, sai can ya ce, "Haba Khalil, me yasa kake irin haka? Amma ya kamata a ce zuwa yanzu ka manta da komai." Cikin sauri ya tare numfashinsa ya ce, "Anwar, shikenan dai a bar magana. Don ba na son tuno abin da ya riga da ya wuce, amma har yau ban ga wadda ta yi min ba ma." Shikenan Khalil, na barta. Allah ya zaba mana abin da ya fi zama alkhairi ga baki ɗayanmu. Yauwa ko kaifa, amin ya rabbi, yanzu kai magana. Canza magana suka yi nan, suka ɗan taɓa hirar da ta shafi aikinsu, sannan suka yi sallama da juna. Suna gama wayar Khalil miƙewa ya yi. Ya ɗauki key ɗin motarsa, leƙawa ya yi ɗakin Ziye, har lokacin tana zaune inda ya barta. Murmushi ya ce, "To baby, ni zan fita. Sai kuma na sake zagayowa na duba ki." Daga kai ta yi ta kalle shi, ta wurga masa wata uwar harara, sannan ta ce, "Duk abin da dai ka yi ka dinga tunawa akwai ranar sakayya, ranar da gaskiya za ta yi halinta." "To sai me dan gaskiya ta yi halinta? Wai me kike ɗauka ta ne? Zan tsorata ne ko me?" Ta bai baki ta yi ta ce, "Ko ma dai menene zai iya faruwa." Girgiza kai ya sannan ya ce, "Ana jira na, idan na biye miki sai raina ya ɓaci a banza. Aurenki da Khalil dai mutu ka raba. Sai na dawo." Fashiya ta da kuka ta ce, "Allah ya isa mugu kawai." Bai kula ta ba, ya juya ya fita abinsa. Anwar ko suna gama waya murmushi ya ce, "Khalil kenan, har yanzu ka kasa gane ainihin menene gaskiya." Aje wayar yayi ya miƙe ya shige toilet don ya ɗauro alwala, kasancewar lokacin sallah ya kusa. Tun wannan leƙowar da ya yi, Zee ba ta ƙara saka shi a idanunta ba ranar. Yunwa ce da ta ji tana neman ta kassara ta yasa ta miƙe ta je kicin ta haɗa kofi, sannan ta dawo falo ta zauna ta sha. Tun tana sa ran dawowarsa amma bai dawo ba, haka ta yi ta zama still har sai da ta ƙara sati guda ba tare da ta ƙara sanya sha ido ba. Tausayin kanta ne ya sake kama ta. Bayan sati ɗaya, Khalil tun da ya shigo gidan bai ji motsinta ba, don haka ya nufi room ɗinta, still shiru. Ƙarar ruwan da ya ji a toilet ne ya sa ya gane tana ciki, don haka ya samu waje a gefen bed ɗinta ya zauna yana jiran fitowarta. Masu sauraro, bari mu kwana nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Kafin nake cewa salamu alaikum.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade